Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 3C. Za mu tattauna akan volume imbalance da kuma vacuum block. Ba wani yi wahala gare su ba kamar sauran, sannan kuma ba wani mai da hankali ake akan su domin entry ba. So bari dai mu tattauna domin ku san su domin ilimi. Da farko za ku ga na yi sketching waɗannan guda biyu. So wannan na farkon shine volume imbalance. Abin da yasa yake zama volume imbalance, sometimes za ku ga a kasuwar high volatility ya sa maimakon candle a cuccure yake, ai kun sani kowanne jikinsa da jikinsa suna zuwa a haɗe. So sai volume imbalance ya sa wick da wick ne za su zo a haɗe, ma'ana su rabu ba kamar yadda suka saba a da ba, sai dai wick da wick su haɗu. An fahimta? To wannan shine volume imbalance a taƙaice. Wannan haɗuwar wick da wick ɗin shine volume imbalance. Maimakon jiki da jiki ne suke haɗuwa ai kamar haka, misali za ku ga jiki da jiki ne suke haɗuwa, misali kamar haka. Misali kamar haka, jiki da jiki ne suke haɗuwa ba jela da jela ba. So sai wick da wick ɗin nan, jela da jela su haɗu. Ma'ana jikin da jikin ba su haɗu ba, sai jela da jela ne suka samu dai damar haɗuwa kamar haka. To wannan shi ake kira da volume imbalance. An fahimta? Shi kuma vacuum block, wasu suna cewa vacuum imbalance, so amma dai vacuum block shi kuma gaba ɗaya ma jelar da jelar ba za su haɗu ba, gaba ɗaya space za a bari mai kyau. So wannan ya fi samuwa a high impact news kamar NFP, CPI, PPI, FOMC da sauransu. So za ku ga saboda tsabar high volatility na kasuwa da ƙarfi, za ku ga an bar space haka, ba jela, ba candle, ba komai, an bar space haka a cikin chart. So irin haka idan aka bar space gaba ɗaya, a irin space ɗin nan ba wanda ya yi order a kasuwa, ba wanda ya siya ko ya siyar. So gaba ɗaya a lokacin an bar order, ba liquidity kwata-kwata a gurin. So shine vacuum block. Shi kuma volume imbalance, kun ga wick da wick ana haɗuwa, alamun dai an yi order ko an yi manipulating ɗin mutum da sauransu da za a iya order akan wick da sauransu ta motsa. So shi kuma gaba ɗaya an bar space, vacuum block kenan, an bar space gaba ɗaya. So yanzu bari na nuna muku su duka a cikin chart ba tare da ɓata lokaci ba. So kamar yadda kuke gani, bari na sassaita. Kamar yadda kuke gani a nan, za ku ga ai wick ne ya haɗa chart ɗin nan, wick ne ya haɗa su gaba ɗaya. Nan chart ɗin ya tsinke, sai wick ne ya haɗa su a nan gurin, tun daga nan har nan. An fahimta? Sai wick ne ya haɗa su. Wick ne ya haɗa su, kun gani. So wasu suna marking wannan as kasuwa za ta dawo ta taɓa shi ta ci gaba da tafiya. Kun ga kamar nan ma ɗin da wick ta taɓa su, kasuwa ta dawo ta shiga ta yi sell. So wannan a bearish volume imbalance ne. So amma dai abu ne wanda ba kasafai yake samuwa ba, sannan kuma sai irin da high volatility a kasuwa. So amma bayan news wasu suna marking wannan as wani abu da za su yi entry, so ba kowa ba. So wannan shine volume imbalance kamar yadda kuke gani. Wannan rabuwar chart dai nan muna DXY, ba wani currency na shiga ba, ba wani currency pair na shiga ba, DXY ne. So nan ma za ku ga wick da wick ne suka haɗu. Idan kuka duba da kyau a nan gurin, idan kuka duba da kyau a nan gurin, za ku ga wick da wick ne suka haɗu. An fahimta? So mun ƙara samun wani volume imbalance ɗin. Volume imbalance ɗin ma ba a cika samun shi kamar vacuum block ba. So kun ga wani ƙarin volume imbalance ɗin. An fahimta? A wick da wick ne suka haɗu, na yi muku marking ɗin shi. So nan ma idan kuka lura da kyau, akwai wani ƙarin volume imbalance ɗin, gashi nan wick da wick ne kawai suka haɗu a gurin. So mutum zai yi marking ɗin shi. Misali, mun ƙara samun wani, an fahimta? Mun ƙara samun wani a volume imbalance ɗin. So ana samun su ba kasafai ba, kuma ba a cika samun su kamar vacuum block ba.
So nan ma za mu iya cewa ga wani mun ƙara samu a wick da wick ne, candle ɗin jikinsa ya ɗan tsinke. So wannan ma kun ga yayi respecting, an dawo an taɓa shi, an yi sell ko. So ga wani mun ƙara samu a nan gurin. So sometimes za ku gansu ana samun su. Nan ma idan kuka lura akwai wani, ba sai na yi marking ba. Wannan duk vacuum block ne. So ana samun su dai haka, ba kasafai ba. So vacuum block kuma sai a news. Yanzu bari na nuna muku a misalin vacuum block. Kamar yadda kuke gani, kowa a misalin da na tun a farko ma ya riga ya gani tun daga nan zuwa nan. Misali yanzu bari na sa, kun ga tun daga nan zuwa nan chart ɗin ya rabu gaba ɗaya. So wannan shine vacuum block. Chart ɗin ya rabe gaba ɗaya, an ba da space. So za ku ga da ya rabe ɗin gaba ɗaya, ya ɗan ci gaba da tafiya, ya dawo ya shiga cikin vacuum block ɗin, ya ƙara tafiya, ya ƙara dawowa ya shiga. So still ya ƙara rabewa. So da ya ƙara rabewa, still price ya ɗan ƙara respecting ɗin a vacuum block ɗin. Za ku ga ya dawo ya taɓa ya shiga. Kun ga still a nan. So kun ga a nan ma price ɗin ya ɗan dawo ya yi respecting ɗin shi, ya kuma shiga ya yi respecting ɗin shi. So wannan shine vacuum block, wannan space ɗin da chart yake bari, ba sai babba ba ko ƙarami, duk ƙanƙantar shi, duk ƙanƙantar shi, in dai ya bar wannan space ɗin, sunan shi a vacuum block. So wannan za mu iya cewa kusan volume imbalance ne. So amma dai a wick da wick ɗin ba su haɗu ba, za mu iya barin shi a vacuum block. So duk ƙanƙantar shi za ku dinga ganin a chart yana haka. Yanzu misali kamar nan ma, bari na yi marking da haka kawai. So wannan ma za ku ga yana barin shi. So amfanin sanin waɗannan su ma ba wai ku yi ta ganin su ina ta muku misali ba, don abu ne mai sauƙi. Amfanin su, ko da sun zo a cikin PD array ɗinka, sun zo a misali premium and discount ɗinka, sai haka ta faru. So idan ka zo entry, za ka iya yin la'akari da wannan ka nemi entry. Ba wai ne ta nuna muku su ba. Amfanin su, ko da sun zo a premium and discount ɗinka, so za ka iya duba su. An fahimta? Za ka iya duba su sai ka nemi entry saboda sun samu. Kuma majority na gaya muku an fi samun su a irin ana cikin news ɗin nan, musamman vacuum block, ana cikin news ku ga chart ya tsinke, ko kuma after news haka, lokacin da ko before news kaɗan, lokacin da kasuwa take da high volatile, akwai kuɗi da yawa a kasuwa. So irin haka dai. So wannan shine, ba tare da ɓata lokaci ba, gashi nan. A assignment ɗinku, ku nemo vacuum block, ku nemo volume imbalance. Na gaya muku idan ya zo a bearish, za ka yi marking ɗinsa as bearish vacuum block. Idan ya zo a bullish, za ka yi marking ɗin shi as bullish vacuum block. Haka zalika idan ya zo a bearish volume imbalance, haka zalika bearish bullish volume imbalance. So wannan shine. Kun ga nan ma akwai vacuum block. So haka za ku yi ta ganin su dai. Ku duba su a DXY, DXY dollar index, an fi samun su. So sai mun haɗu a next lesson, sai mun haɗu a lesson 4 inda za mu tattauna akan liquidity insha Allah. Be safe, kada ku manta da assignment. Be safe.